بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروب المحو وكل ما يستراب، وجعله حاميا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Litinin 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan March shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai wannan cibiya, Markaz Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya saukar da shi saukarwa ta musamman domin girmama wannan al'ummar, domin wannan al'umma ta samu jagora da fitila wacce za ta haskaka musu hanyar samun yardar Allah da hanyar samun dace da alkhairan duniya da lahira da hanyar samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar riƙo, ya azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, su zama fes bisa yadda Allah da manzansa suke so. Allahumma amin. Wannan shine karatunmu na 12. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan ita ce ranar mu ta ba mu gushe ba muna bitar wannan ayar da bibiyar hukunce-hukuncen da ta kunsa da ƙoƙarin fitar da fa'idoji waɗanda za su taimake mu wajen bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗabbaka hukunce-hukuncensu da aiwatar da su bisa hasken shiriyar Ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Aya da aka buɗe ta ko aka buɗe wannan sura da ita, kuma sunan surar ya dace da ayar farko ko maudu'in da ayar Farkon take tattaunawa a kai. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun koro bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Mun ambaci cewa wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama, wannan jumlar za ka iya ciro ta ka dinga amfani da ita a wajaje daban-daban na rayuwa, na mu'amala da mutane, hukunce-hukuncen shari'a, kuma ya kasance wannan jumlar ta yi daidai da duk inda ka aje ta. Duk inda wani hukunci na Allah yake, kuma babu inda babu hukunci. Duk inda aka shata wani layi, ko ba inda aka bar mu haka da. Saboda a yahsabu al-insanu an yutraka suda, ba a bar mu sudan ba. An aiko mana da manzo, manzannin ya zo da shari'a, ya zo da koyarwa, ya zo da ka'idoji, ya zo da hukunce-hukunce. To waɗannan hukunce-hukuncen da ka'idoji su ne hududullah, shara'i'ullah, shari'ar Allah da hukunce-hukuncensa da abin da ya gindaya wanda wajibi ne a yi ko kuma wajibi a kauce ma abin da ya hana. To duk lokacin da zuciya ta cika da sanin Allah da sanin girmansa da tsoronsa, to ta fi kabba kabba, ta fi shiga taitayinta da abin da ya shafi ko akan abin da ya shafi hakokin Allah. Duk sanda kaga mutum yana kusa ma maharimun Allah, yana kusa ma abin da Allah ya haramta, yana fito na fito da umarnin Allah, yana shakulatan bangaro da abin da yake na shari'a ko na addini, to ka tabbatar da cewa akwai tasgaro a cikin zuciyarsa ta ɓangaren sanin Allah da sanin hakkin Allah subhanahu wa ta'ala a kan bayi. Ɓangare na biyu, la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Wannan jumlar ita ce muka tsaya a kanta, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu mamaki shi wanda ya yi saki ko kuma ma'auratan duka ɓangarorin guda biyu, babu mamaki gobe ko jibi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara faruwar wani abu da zai zama alkhairi gare su. Na ambaci cewa har da matar, saboda babu mamaki abin da ya kawo sanadiyyar saki kila ya kasance daga wajen ta ya fito. To idan aka ɗauki lokaci ba a yi gaggawa ba wajen aiwatar da saki, ko kuma ba a yi gaggawa wajen fitar da mace daga gida ba, to sai ya kasance a ɗan wannan marhala ko wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara faruwar wani abu wanda in daga wajen macen abin yake, ta yi nadama, ta nemi abuwa, sai mijin ya ce to ni ma na gyara ko kuma na yarda mu ci gaba da rayuwa. To amma dai asalin maganar ana fuskantar da ita ne zuwa ga jagora wanda igiyar aure take hannunsa. To amma za ka iya gama zancen gare shi, ga auliya ul'umur, majibintan al'amarin aure, ko kuma matar ko danginta ko ɓangarensa duka gaba ɗaya. Mun ambaci cewa duk da wannan ayar ta zo ne a jerin gwanan ayoyin da suke magana akan saki da hukunce-hukuncensa, to sai dai jumla ce da za ka iya ɗaukanta ka aje ta a ko'ina na rayuwarka, a ko'ina na rayuwar ɗaiɗaikunmu ko al'ummarmu gaba ɗaya, mazanmu da matanmu. Idan muka yi ma wannan jumla kyakkyawar fahimta, to babu shakka za mu ga canji a cikin rayuwarmu, kuma zukatanmu za su cika da kyautata ma Allah subhanahu wa ta'ala zato a dukkan al'amuranmu. Abin da ya sa muka ambaci wannan shine abubuwa kamar haka. Tadiri a nan baka sani ba, an kore maka sani. A cikin kore ma ɗan adam sani akwai tabbatar ma mahaliccinsa da sani.
To tun a nan, tun da baka san gobe ba, ka san jibi ba, ya za a yi ka ce na riga na gama proper planning, na riga na gama tsari, na riga? To tsarin kana yin shi ne bisa abin da ka sani, to kai kuma sanin ka takaitacce ne. To wanda kuma yake da sani wanda bai da iyaka shi ne yake jan hankalinka yanzu cewa ka yi tarayyuzi, ka baka hankali, kar ka yi gaggawa. La'alla babu mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara alkhairi a gobe ko jibi. Abu na biyu, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ba'da dhalika, bayan haka. To bayan haka abin da ya bayyana gare ka abin da ya riga ya faru ne. To bayan abin da ya faru shi ma ko baka sani ba. Misali, in akan aure ne, mutum ne ya saki matarsa saboda wani abin da take yi wanda asali yana santa, to amma saboda wannan abin da take yi ne baya jin daɗi, sai ya yanke shawarar bari ya sake ta. To sai aka ba da shawarar cewa in an tashi sakin to a yi saki ɗaya misali. Idan aka yi saki ɗaya, la tadri la alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. In aka yi saki ɗaya nan kuma a bar ta a gidanta, kila bayan sati ɗaya da sakin, sati biyu, sati uku, ta canza halinta gaba ɗaya, ta samu nadama, ta tuba kyakkyawar tuba, ta gane cewa ta yi kuskure. Babu mamaki ma gyara abin da ya ɓaci a wannan matakin ta zama ta kasance ta gyara fiye da halin da take kai a da. To kai kuma dama ba ka san ta ba ne, ɗabi'ar ta ce ba ka so, to yanzu ta gyara, shi kenan sai fulawa sabuwa ta fara bayyana. Mun fahimta? To kaga la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, aw ina la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra fi qalbiha, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra fi aqliha, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra fi tabi'atiha, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra fi ta'amulikuma. Gashi nan dai. Shi yasa Allah ya ce yuhdithu ba'da dhalika amran, amran mene? Nakira. Za ta iya zama komai. Kila zaman ya gagara ne saboda tsabar talauci, la ta dalila ba'da dhalika. Ko kuma kin rabu da shi saboda kina ganin cewa rayuwarsa ta ki zama mai saiti, ta ki saituwa, ke kina ganin kai ba babu compatibility, wanda yan gane suke cewa ai ba mu dace ba abin. To kwatsam dare ne Allah ka yi batu da hada bakin ma da balarabe duka da ƙasa da dare ɗaya, sai Allah ya aiko da wani canji, guguwar alkhairi ta bayyana a cikin rayuwarsa wanda za ta yi masa saiti har ya zama mai abin sha'awa. Za ta dalila Allah ba. Babu mamaki ke kin rabu da shi ne ko kina so ku rabu ne saboda wata kishiya a gidansa da ta tsangwame ki. Ki dan ƙara haƙuri. Za ta dalila Allah ba ki kila ta kusa mutuwa. Ah, to ba amuran ba ne? Eh? Amuran ne. Ba mamaki ta kusa barin duniya. In kika yi gaggawar fita, kin fita, ita kuma ta mutu, kun bar shi bai da aure, sai ya samu wata sabuwa ya aure. Ke kuma dama kina son zaman gida. To saboda shi ne, a saboda ita ne, to ki yi haƙuri. In dan Allah kika yi, sai Allah ya share miki hawaye ta inda ba ki sani. Abin da ya sa na ambaci wannan misalin domin ƙwaƙwalwar mu ta yi faɗaɗa tunani wajen ma'anar la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Kuma tabbas Allah mai iko ne, buwayayye ne, sai ne ba abin da ya gagare shi. Idan ka ɗauko wannan jumlar kuma ka fitar da ita daga da'irar aure, ka ɗabbaka ta a kowane babi. Kana cikin rayuwa ne, abubuwa sun kicime, abubuwa sun ƙi saituwa, sun ƙi daidaituwa. Sai zamana a ka ji wannan jumlar, La tadri la anna Allah yuhdisu ba'da dhalika amra. Sai wannan jumlar ta sa maka kyautata ma Allah zato cewa la tadri ɗin nan la anna Allah yuhdithu ba'da dhalika amran, amran yakhtalifu an al-amr as-sabiq. Al'amarin da Allah ya ce zai farar da faruwarsa ya sha bamban da yanayin farko. So idan da ana ƙirga asara ne a kasuwanci, la tadri la anna Allah yuhdisu ba'da dhalika amra, kila gobe sai Allah ya sanya yatsun su ƙirga riba. Yau babu, ana cikin tagumi, ana cikin wani hali, la tadri la anna Allah yuhdithu ba'da dhalika. Ba ka da aiki, ga kallon digirin ka a hannu, to wa ya ce maka al'amarin ka haka zai ci gaba har illa ma sha Allah? La tadri la anna Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ka kyautata ma Allah. Mun fahimta? Kana karatu ne, gane karatu yana maka wahala, fahimtar karatu yana maka wahala, ƙwaƙwalwar ba ta karɓa. To wa ya ce maka haka za ka dawwama? Ci gaba da ƙwanƙwasawa, ci gaba da dagewa, kai ne ka yi naka. Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Me ya amran anan? La tadri la anna Allah yuhdithu ba'da dhalika fahman ko ilman ko qudratan ala ta'allum. Mun fahimta? A taƙaice dai wannan jumlar cike take makil da nuna ƙudurar Allah wajen iso da alkhairai ga bayi ta inda ba sa tunani, ta fuskar da ba sa tunani, a lokacin da shi ya tsara. Shi yasa a gaba a kusa kaɗan sai aka ce wayar zuƙuhu min haythu la yahtasib. Wannan fassara ce ƙari akan la tadri la anna Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, saboda min haythu la yahtasib, inda bai tsammani, ai shine la tadri din la anna Allah wa yarzuquhu shine yuhdithu ba'da dhalika amra. Mun fahimta? Ina tuna kisar da ake bayarwa ta wata baiwar Allah mai saka, mashhuriyar kisa a cikin Banu Isra'il. Wata rana wata baiwar Allah mai saka tana cikin saka, sai wani shago ko wata mikiya sai ta zo Allah wata hanya ta samun abin rufin asiri sai ta wannan saka. Matar tana da imani da Allah, tana kyautata ma Allah zato, to amma ka san wani lokaci idan abu ya faru a daidai gaba da kake cikin wani yanayi, sai ka kiɗime, ka ruɗe, ka rasa yadda za. Wannan abin yana faruwa sai kwakwalwarta ta murza mata tunanin, to yanzu ya za ta yi? Ya Allah, ya haka ko ga halin da nake ciki, ga iyalai na, ga kaza da sauransu. Bayan wani lokaci sai ta tashi ta zo.